Alaikum ‘'ya'yanmu amanarmu kashi na 20. Jamil ya daɗe kafin ya buɗe ƙofar, gaban shi ne ya faɗi ganin ƙarami a bakin ƙofar. Saurin daidaita kanshi ya ce, "Ƙarami, lafiya?" Kallon shi ƙarami ya gani duk a ruɗe yake. Ƙarami ya ce, "Yaya, hankali na ya kasa kwanciya. Ina zaune falo na jiyo ihun yaya Mubina. Dan Allah yaya, me yake faruwa?" Jamil cikin ina ya ce, "Ka san halin baby da tsoron allura. Tana bacci na tada ta na mata allura, shine fa ta sa wannan ihun." Kallon shi ƙarami ya ce, "Yaya, jinin menene a rigarka?" Saurin kallon rigar shi yayi. Rintsa ido ya ganin ƙarami yana son gano shi. Saurin buɗe idon shi ya ce, "Garin ihun ne na yanke a hannu." Ƙarami ya ce, "Yaya, mu je na ganta." Tare ƙofar ya ce, "Don Allah ƙarami, ka bar wajen nan. Baby ba ta son hayaniya. Ka san ni likita ne, kowane irin taimako zan yi ma baby. Kada ka damu kanka." Girgiza kai ƙarami ya yi, ƙwalla ta cika mashi ido. Saurin juyawa ya nufi ɗakin shi. Ajiyar zuciya Jamil ya sauke, da sauri ya koma ɗaki. A zaune ya iske Mubina a ban ɗaki tana ta kuka, jini duk ya ɓata wajen. Kama ta Jamil ya yi, kunna ruwan zafi ya sirka, sannan ya ce ta yi wanka. Kafin ta gama ya yi saurin zuwa ɗakin ta ya ɗauko mata kaya da fan da pad ya dawo. Bayan ta gama ta shirya, ya kawo magani ya bata, sannan ta kwanta. Sai dai har yanzu tana jin ciwon cikin. Ban ɗakin ya shiga ya cire kayan shi ya haɗa da nata ya wanke duka. Bayan ya gama ya wanke ban ɗakin, shi ma ya wanka ya fito. Kusa da ita ya zauna, sai a lokacin hawaye suka zubo mashi. Jawo ta yana kuka. Mubina ta ce, "Yaya, ka daina kuka, ai shikenan, cikin ya zube ko?" Ɗaga kai yayi ya ce, "Insha Allah ya zube baby. Ina kuka ne saboda ina tausayin ki, sannan ina kuka ne saboda duk ranar da wani ya san halin da muke ciki, mun gama kwanciyar hankali a gidan nan, kuma za mu rusa farin cikin gidan nan." Mubina ta ce, "Babu wanda zai sani yaya, ka daina damuwa." Jamil ya ce, "Gobe da wuri za mu bar gidan nan. Gara mu je can asibiti, idan ma wankin ciki za a miki gara a yi miki ki huta zub da jinin nan." Mubina ta zaro ido ta ce, "Yaya, babu zafi?" Jamil ya ce, "Kada ki damu, babu wani zafi." Murɗawa ta cikin ta yayi, wani abu ta ji ya zubo mata, da sauri ta tashi suka nufi ban ɗaki. Bayan ta gyara jikinta suka fito. A daren sam ba su yi bacci ba, haka suka yi ta zarya ban ɗaki. Sai gab da asuba bacci ya ɗauki Mubina. Washe gari tun da safe suka shirya suka bar gidan. Waya ya ma Daddy ya faɗa mashi yana da aiki a ofis, an kawo marasa lafiya, ya tafi asibiti. Kuma Mubina ta ce dole tare za su tafi saboda allurar da zai mata ƙarfe 8, shi yasa ya tafi da ita. Murmushi Daddy ya ce, "Dama Mubina ko lafiyar ta ƙalau ai ta fi so ku tafi tare. Gara ma da ka tafi da ita, ka san halinta, idan ba ta da lafiya kai kaɗai ne kake iyawa da ita. Shikenan, sai kun dawo, Allah ya ba ta lafiya." Zaune suke a falo suna break. Ƙarami ne ya fito cikin shirin shi na tafiya ofis. Ƙarasawa jiki a sanye ya gaishe da su Daddy. Momi ta ce, "Wai ƙarami, me yake damun ka ne? Kalli yadda ka rame gaba ɗaya ka koma kamar ba kai ba." Daddy ya ce, "Gaskiya ni ma yau na ga ramarka ta yi yawa. Kana so wata matsala ta faru da kai ne?" Dukar da kai ya idon shi ya ciko da ƙwalla. Mufida ta ce, "Yaya, ba za ka faɗa mana damuwarka ba?" Mai da ƙwallon ya ce, "Daddy, babu abin da yake damuna." Daddy ya ce, "Ina wannan yarinyar da kace ba ku daidaita ba?" Ƙarami ya ce, "Zalihat." Daddy ya ce, "Yauwa, ina so ka je ku gama daidaitawa don tare za a yi bikinka da na Mufida. Idan kai baka san abin da yake damun ka ba, ni na sani." Ƙarami ya ce, "Amma Daddy." Hannu ya ɗaga masa ya ce, "Ba na son wata magana. Ba zan sa maka ido cuta ta riƙa cin ka ba bayan ina da yanda zan yi. Yau ko mata huɗu za ka aura zan iya aura maka. Don haka ka je ku gama shirin ku, ta faɗa ma iyayenta za mu je mu gaisa." Momi ta ce, "Ƙarami, tun da Alhaji ya ce haka kawai ka bar shi haka. Allah ya nuna mana, ka ga mu ma mun huta ai. Zo ka ɗauki break ɗinka." Miƙewa ƙarami ya ce, "Ba na jin yunwa, idan na je ofis zan ci wani abun zuwa anjima." Daddy ya ce, "Mufida, zuba mashi Lipton ya sha." Zama ya sha sannan ya miƙe yana faɗin, "Ina su yaya fa?" Daddy ya ce, "Tun safe suka tafi asibiti, ana neman shi, shine Mubina ta ce sai ta bi shi suka tafi tare." Girgiza kai ƙarami ya ce, "Shikenan, ni ma na tafi." Suka ce, "Allah ya kiyaye." Ko da ya fita ya daɗe a mota yana kuka, don kukan kawai yake son yi saboda gaba ɗaya zuciyar shi a cunkushe take. Ta ya zai masu Daddy bayanin halin da yake ciki? Hannu ya sa ya goge idon shi. Ji yake kamar ya je asibitin, sai dai baya so Jamil ya gane yana bibiyar shi. Addu'a yayi akan Allah ya ba Mubina lafiya. Tada motar ya fita. Da misalin ƙarfe 10 aka fito da Zara daga ɗakin da aka yi mata aiki. Idan ka ganta za ka ɗauka gawa ce. Haka aka nufi ɗakin da aka kwantar da su da ita, hannunta ɗaure da ledar ruwa da ta jini. Gaba ɗaya ta yi wani irin haske. Mariya maman Abba da Baba ne suke biye da su a baya. Don tun jiya Mariya da ta koma gida ta faɗa wa maman Abba halin da ake ciki. Hakan ya sa yau tun da safe ta Damo musu kunu, ta siyo musu ƙosai ta kawo musu. Ofis ɗin likita Abba ya wuce don ya ce yana buƙatar ganin shi. Bayan ya zauna likita ya ce, "Alhamdulillah, an yi aiki a sa'a kuma an samu nasarar kankare mata maganin da ya bushe mata jikin hantarta. Addu'a ita ce abin da take buƙata yanzu, domin mun yi namu, sauran kuma na Allah ne. Waɗannan su ne magungunan da za ka siyo a riƙa bata, kuma da ta gama shanye wancan ledar jinin guda ɗaya da ta rage shi kenan ya isa. Allah ya bata lafiya." Baba ya ce, "Mun gode sosai likita, gaskiya ka taimake mu, Allah ya saka da alkhairi." Likita ya ce, "Babu damuwa, shawarar da zan baka kawai ka ƙara saka ido akan iyalanka. Na yi matuƙar tausaya ma wannan yarinya, gaba ɗaya shekarunta ba za su wuce 15 ba, amma a ce wai har an fara zubar mata da ciki. Wannan sakaci har ina?" Baba ya ce, "Wallahi likita, wannan sakacin nawa ne ba na kowa ba. A matsayina na uba ban damu da rayuwar yarana ba. Kasuwanci shine abin da na sa gaba. Na san dai na saka su a makarantar boko da ta addini, kuma idan suka ce a biya kuɗin wani abu ina ba su, amma ban taɓa tsayawa na ga shin suna zuwa ko ba sa zuwa ba. Ban taɓa tambayar su aji nawa suke ba, haka ban taɓa karɓar takardunsu na makaranta ba. Kasancewar makarantar gwamnati suke, hakan yasa bana damuwa da harkar karatunsu, saboda na san ba wasu kuɗin makaranta ake biya ba. Ko da ba sa tambaya ta kuɗin littattafai da abin rubutu, sai nake ɗauka kamar mamarsu ce take ba su, tunda ita ma tana sana'a, ashe ma ba sa zuwa makaranta. Ban taɓa hana Zara kai dare saboda talla ba, gani nake tunda a cikin unguwa take zama ta saida abin da take soyawa, shi yasa ban taɓa hana ta kai dare ba. Ko na dawo gida idan bata dawo ba, bana damuwa, haka zan shige ɗaki na yi kwanciyata. Domin kusan al'adar gidan da muke kenan, yaran gidan suna fita da dare su yi sana'ar su a waje. Ashe wannan abin da nake gani ba wani abu bane, ashe babbar matsala ce. Gashi yanzu babbar ɗiyata ta faɗa cikin wani yanayi. Allah ka yafe mani." Girgiza kai likita ya ce, "Gaskiya ban taɓa jin sakaci na mahaifi irin wannan ba. Shi yasa yawanci irin yaranku ba su san meye jin ƙai ba. Haka kuma ba za ka taɓa samun shaƙuwa mai ƙarfi tsakaninsu da mahaifinsu ba. Ko me suka samu to uwarsu suka sani. A haka ne za ka ga babu wata kyakkyawar alaƙa mai kyau tsakanin mahaifi da ɗanshi. Kuma ba wani abu bane yake jawo haka sai irin wannan rashin kulawa da ba ku ba ma yaranku. Bayan kowa ya san mahaifi shine jigon gida, shine bangon gida. Duk ranar da ya faɗi za ka samu gidan ya zama incomplete, domin uba yana da tasiri sosai a zukatan yaran shi. Haka ne yasa Allah ya miƙa shugabanci a wajen shi, domin ya san mata rauni gare su. Sannan akwai wata soyayya ta daban tsakanin uwa da ɗanta. Za ka samu uban zai iya nuna halin ko in kula idan wani abu ya faru da ɗan shi, amma uwa ba za ta iya ba. Ko yaron ta ne ya yi wani abu na rashin kyautawa, za ta iya tsaya mashi kuma ta bashi gaskiya saboda akwai wannan tausayin a ranta. Amma uba zai iya miƙa ɗanshi hannun hukuma idan ya yi wani laifin domin a hukunta shi. Ashe ba za ka iya kiyaye wannan amanar da Allah ya baka akan ‘ya'yanka ba? Haƙiƙa duk wasu iyaye sun amsa wannan tambayar, sai sun amsa wannan tambayar ranar gobe ƙiyama. Har yanzu kana da sauran dama kuma za ka iya gyara kuskurenka. Ni dai a matsayina na musulmi kuma wanda yake son ka da rahamar Allah, na faɗa maka iya gaskiyata. Kwata-kwata baka ba ma yaranka ilimin addini mai kyau ba. Da suna da ilimin addini sosai za su ji kunyar aikata irin wannan abu, domin rashin ilimi babu abin da baya haifarwa. Ina fatan ka fahimci abin da nake nufi." Hannu Baba ya sa ya goge ƙwallon da ta zubo mishi ya ce, "Na fahimce ka kuma na gode da wannan tunatarwar da ka yi mani. Duk da ni na yi ilimin addini, amma neman kuɗi ya hana ni na tsaya na ba ma yarana ilimi. Amma insha Allah zan yi ƙoƙarin gyara kuskure na. Na gode sosai." Tashi ya ma likita sallama ya fita jikin shi a sanyaye. Sallama Maman Abba ta yi wa Mariya ta ce za ta je gida ta yi aiki. Mariya ta ce, "Na gode Maman Abba, haƙiƙa ke ce maƙociya ta gari. A da na ɗauka Dije ita ce ƙawa ta gari, shi yasa lokacin da kuka zo gidanmu muka riƙa musguna miki ni da Dije. Ashe ita ce maƙiyiyata ban sani ba. Yanda muka daɗe da Dije ya kamata a ce ita ce a nan, sai gashi ke da muka tsana ke ce kike kula da ni. Da a ce tun lokacin da kika faɗa mani gaskiya na yadda an kawo Zara asibiti, ƙila da ba za ta kai haka ba. Don Allah Maman Abba ki yafe mani duk abin da na yi maki. Haƙiƙa yanzu na gane gaskiya kuma na gane kuskure na. Fata na Allah ya ba mu Zara lafiya mu koma gida ko don na gyara rayuwata." Maman Abba ta ce, "Ba komai, na yafe maki. Allah ya ba mu Zara lafiya. Sai na ƙara dawowa." Godiya Mariya ta yi mata ta tafi. Maman Abba tana shiga gidansu ta iske baƙi 'yan biki har sun fara zuwa. Zainab ta samu a cikin baranda tana kwalliya da aka laƙa mata fita za ta yi. Da alama fita za ta yi. Kallonta ta ce, "Zainab, Baki san an yi ma ƙawarki aiki ba tana kwance a asibiti ba? Ɗagowa ta ce, wace ce ƙawata kuma? Ni bani da wata ƙawar da take asibiti kwance. Maman Abba ta ce, abokiyar fitar ki talla nake nufi, Zara ta gidan nan. Taɓe baki Zainab ta ce, tunda ta je ta kwaso abin kunya ba dole ta sha jiki ba. Ni ina ruwana, ki ma daina haɗa ni da ita don ba ƙawata ba ce. Me zan yi da wacce ta yi ciki? Yanzu kuma tana can sun je an cire shi, ai dole ta kwanta asibiti. Ni kin ga yanzu wajen mai ɗinki na zan je. Babu ruwana da wata Zara. Lokacin da ta je aka mata cikin wa ta faɗa ma? Babu dalilin da zai sa na je kusa da ita haka nan a ce ni ma irin halinta gare ni. Nan da kwana 4 ni ba sa'ar ta bace, ni ma zan shiga cikin jerin mata irin ku masu taƙama da gidan miji. Tashi ta shige ɗaki tana masifa. Dije ce ta tambaye ta abin da ya faru, nan ta faɗa mata. Saurin fitowa ta ce, lallai Maman Abba kin samu waje. Ni fa bana son cusa kai. Ina abin da ya yi maki zafi da Zainab? So kike ita ma a fasa bikinta kamar yadda Zara ta rasa mashinshini? To wallahi babu inda za mu je. Ba dai Mariya ta dage sai ta zubar da cikin Zara ba, masifa ma yanzu suka fara ganin ta. Kada ki ƙara kawo mana wannan maganar a gidan nan, kin ga na fara tara baƙi. Su je can, ni Allah ma ya sa kada a sanar musu har sai an gama bikin Zainab. Ba na so jama'a su san abin kunyar da aka aikata a gidan nan. Mama Abba ta ce, Allah ya baki haƙuri. Dama ganin ke ce ƙawar Mariya sosai shi yasa na faɗa muku. Amma insha Allah daga yau ba zan sake ba. Dije ta ce, da dai ya fi maki. Ɗaki Mama Abba ta shige cike da mamakin irin baƙin halin Dije. Malam Zakari ne zaune a tsakar gida shi da Maman Halima bayan ya gama karyawa yana shirin fita kasuwa. Maman Halima ta ce, ni fa Malam na samo ma Abubakar mata. Murmushi ya ce, ikon Allah, wace ce haka? Maman Halima ta ce, Sauda ce ɗiyar ƙawata Mami. Malam ya ce, Allah sarki, ɗiyar marigayi Abbas kenan. Mama ta ce, ƙwarai ita, ka san jiya suka gama jarabawa su ta ƙarshe. Dama na ce ba zan yi ma Abubakar magana ba sai ta gama jarabawa, ba na so ya je ya hana ta karatu. Yarinyar tana da hankali. Malam ya ce, amma ba ita bace na ji ana magana sun yi wani abu ita da mijin maƙociyarsu ba? Mama ta ce, tabbas ita ce, kuma saboda haka ne ma yasa na zaɓa wa Abubakar ita. Sharrin sheɗan ne kawai yasa ta aikata haka, kuma da rashin wayo. Ta haɗu da namiji ɗan duniya, sai dai Allah ya kare ta daga sharrin shi, babu abin da ya mata. Muka je muka same su. Sosai yarinyar ta canza, shi yasa na yi ma Abubakar sha'awarta. Da ya je ya ɗauko mana wadda bamu san halinta ba, gwara a ce wadda muka santa ne kuma muka san iyayenta. Malam ya ce, wannan haka ne, kuma irin su ba a ƙyamar su. Ni ma na amince da wannan haɗin. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Amma gaskiya yanzu wannan zamanin abin tsoro ne. Shi yasa a kullum nake ƙara gode ma Allah da ya sa na aurar da yarana mata har biyu. Yanzu Halima kaɗai ta rage mani, ita ma da ta ƙarasa makarantar ta zan yi mata aure. Amma yanzu abubuwan da mutane suke ya ƙazanta. Jiya wani labari da na ji a kasuwa sosai ya girgiza ni. Wasu mutanen suna yi ma addini wata irin fahimta. Shi yasa tun farko Allah ya ce ku san ni kafin ku bauta mani. Idan baki manta ba, kwanakin baya na taɓa baki labarin wani wa'azi da Malam Adam ya yi mana, wanda shine wa'azin shi na ƙarshe daga lokacin ya tafi ƙaro karatu. Mama ta ce, ƙwarai na tuna shi. Malam ya ce, jiya wani ya zo yake faɗa mana yadda wani ya ɗauki mataki akan wa'azin da ya ji na Malam Adam. Shi ma abokin shi yake faɗa mawa, shine abokin ya je yana ba mu wani labari. Kin san yadda maganar duniya ba ta ɓoyuwa. Matuƙar ka bari ta fito daga bakinka to sai dai ka yi haƙuri. Amma kafin wani lokaci za ta iya cika gari. Kai har ma da wani garin, musamman yanzu da hanyoyin yaɗa labarai suka yawaita. Da ƙaramar idan aka ce maki maganar ba ta alkhairi ba ce, to ta fi saurin yaɗuwa. Domin jama'a ba sa yaɗa alkhairi sai dai sharri. To wallahi mutumin nan ko bai fahimci abin da malam yake nufi ba ne, ko kuma bai da ilimin addini sosai, haka nan ya ɗauki mataki ban sani ba. Amma ya kafa ma yaran shi tsatstsauran mataki wajen hana su zama kusa da juna. Ɗiyar shi ɗaya haka ya kafa mata dokoki, gashi yarinyar tana yin jami'a. Labarin abin da ya faru ya faɗa mata. Sosai mama hankalinta ya tashi. Malam ya ce, wallahi ni ma hankalina ya tashi lokacin da na ji labarin. Duk da na san mutane sai sun ƙara akan abin da ya faru, amma tabbas wannan mutumin ya ɗauki abin da zafi, domin ba a kawo gyara lokaci guda kuma a ce a lokacin ake son a gyara. Kuma fa shi wancan wanda ya bada labarin abokin shi ne. Amma daga ƙarshe akwai abin da na ji wanda mutumin ya faɗa kuma ya burge ni. Duk da wannan abin da ya faru, cikin ikon Allah ya karɓi kuskurensa kuma ya ɗauki alƙawarin gyarawa, don ya ce rashin ilimi ne ya hana shi fahimtar abin da malam yake nufi. Da na bincika sai na gano ashe ma mutumin yana zuwa masallacin mu sauraron wa'azi. Sunan shi Alhaji Sambo, babban mutum ne, dan jiya na ji liman ya ce yau za mu yi zama, ƙila ma ko shi ne ya zo akan yana son a riƙa koya mashi karatu, sai dai na je na ji.
Mama ta ce, Allah mun gode maka, wannan masifa ta wannan zamanin da me ta yi kama. Mutane da yawa suna yi wa addini fahimta a baibai, kuma a wannan abun shine har yanzu ake fama da shi. Matsalar take raba kan musulmai kenan tun zamanin annabawa. Malam ya ce, ai ke dai addu'a ita kaɗai ce abin da ya kamata a yi, amma wannan zamanin ya fi ƙarfin tunanin duk wani mai tunani. Allah kaɗai shine zai iya mana, mu dai mu yi ƙoƙarin bin dokar Allah. Amma da wuya mutane su zama daidai saboda kowa da irin tashi fahimtar. Mama ta ce, to Allah ka ba mu ikon bin hanya madaidaiciya. Malam ya ce, amin. Idan Abubakar ɗin ya shigo sai ki faɗa mashi, gara ya je su daidaita kansu a zo a yi bikin kowa ya huta. Kin san bana son doguwar soyayya duk da ita ce take haifar da kowace matsala. Idan har yara sun amince da junansu, kawai a yi musu aure shine yafi. Allah ya shirya mana zuri'a. Mama ta ce amin. Zaune Alhaji Sambo yake shi da abokin shi Alhaji Hamza mahaifin Ashiru suna fira. Dariya Abba ya ce, kai amma Alhaji Hamza baka da dama. Yanzu dan ɗanka ya ga Laila yana so shikenan sai ka taso ka zo dan ka faɗa mani. Alhaji ya ce, ai ka san maganar aure ta wuce wasa. Kuma tun da kaga Ashiru ya same ni ya yi mani magana akan mace to ba ƙaramar magana ba ce. Shi yasa na ce ya kamata na yi saurin zuwa kada mu je ko an bayar da ita. Murmushi Abba ya ce, ko ɗaya, dama zaman jiran mijin take yi. Duk da ta fara makaranta har ta kai aji 2, ni ne na dakatar da ita saboda gudun lalacewar zamani, kasancewa yanzu duniyar abin tsoro ce. Wannan dalilin ne yasa na ce na bar karatun don na ga alama wani yaro yana so ya ɗauke mata hankali. Idan ta yi aure, matuƙar mijinta yana so ta ci gaba sai ta yi karatunta, idan kuma baya so wallahi ni na haƙura da wani karatun duniya. Amma Alhaji na tsallake rijiya da baya akan Laila. Alhaji ya ce, kai abokina, meye na wani tone-tone? Abba ya ce, dole na faɗa maka Alhaji, domin yanzu duniya ba ta da gaskiya. Ko ni ban faɗa maka ba wasu za su same ka su faɗa maka abin da ya fi wanda aka yi. Kaga daga ƙarshe sai a zo aure ya lalace saboda za ka yi tunani na rufe ka. Akwai babban abokina na san ka san shi, Alhaji Suleiman Dikko. Alhaji ya ce ƙwarai kuwa na san Alhaji ya ce ƙwarai kuwa na san shi. Abba ya ce shi kaɗai na je na faɗa ma halin da na shiga akan yarana. Amma wallahi Alhaji cikin kasuwa na tsinci maganar kuma sai da aka ƙara akan abin da ya faru a gidana. Kaga kuwa dole na ji tsoro. Shi yasa na yi alƙawarin duk iyayen mijin da Laila za ta aura suka zo sai na faɗa musu abin da ya faru. Girgiza kai Alhaji ya ce, Alhaji wallahi Alhaji Sambo na yi kwana 3 da jin wannan maganar. Kawai ganin ba kai mana magana ba yasa ni ma ban tada maka ita ba. Kuma ko da Laila ta aikata abin da wasu suka ƙara wallahi ni na amince ma Ashiru ya aure ta domin ni ma uba ne kuma ina da ɗiya mata. Don haka kwantar da hankalinka, Allah ya ba su zaman lafiya. Mu kuma Allah ya shirya mana zuri'a, kuma matuƙar Laila tana son ta ci gaba da karatunta ni ne zan tsaya mata ta gama karatunta. Abba ya ce na gode sosai Alhaji, haƙiƙa kai aboki ne na gari kuma na ba mu Ashiru auren Laila. Alhaji ya ce na gode sosai kuma ina roƙon wata alfarma don Allah kada a ja bikin nan ya tsawo. Abba ya ce ni ko wannan satin kace ayi a shirye nake, ba ni da matsalar komai. Alhaji ya ce me zai hana a sa shi nan da wata ɗaya domin mu ba su damar fahimtar junansu kafin a yi auren, kaga za su fi jin daɗin zama. Abba ya ce komai hakan ma ya yi. Tashi Alhaji ya yi har bakin mota ya raka shi suka yi sallama. An samu nasarar yi ma Mubina wankin ciki sosai ta wahala bayan ta farka daga baccin da take ta yi wanka. Ti Jamil ya kawo mata ta sha sannan ta sha magungunanta. Idon ta cike da ƙwalla ta kalli Jamil ta ce yaya dama haka ake ji? Wallahi ji nake kamar na mutu. Jamil ya ce komai ya wuce baby, babu abin da zai same ki. Yanzu cikin ya zube babu sauran wata matsala. Ina so kuma ki saki ranki kada kowa ya fahimci abin da yake faruwa. Yasir ne ya turo ƙofar bakin shi ɗauke da sallama. Saurin tashi Jamilu yana faɗin kafin ka shigo ofis ɗin nan ka yi saurin barin shi. Zuwa kai ka ga halin da muke ciki ko me? Shigowa Yasir ya jiki a sanye ya ce don Allah Jamil ka tsaya ka saurare ni. Wallahi ban zo wajen nan saboda wata manufa ba. Haƙiƙa na yi nadamar abin da na aikata. Son zuciya da soyayyar Mubina ce ta sa ido na ya rufe na aikata muku wannan laifin. Haƙiƙa Jamil na kasance azzalumi, maha'inci, jahili cikin jahilan ma ni na daban ne. Domin na aikata abin da ko kare ba zai iya kallon shi ba. Don Allah ku yafe mani. Wallahi ina cikin tashin hankali tun jiya da Ilham ta faɗa mani wasu kalamai waɗanda suka kasa fita daga cikin zuciyata. Jamil na yi maka alƙawarin zan auri Mubina kuma zan zauna da ita. Ba zan taɓa yi mata gori akan wani abu ba domin ni ma na aikata ma Ilham irin haka. Duk da ni ban yi mata ciki ba. Runtse ido Jamil ya ce wallahi Yasir ko Mubina za ta mutu ba za ta aure ka ba. Ba zan taɓa baka ita ba. Duk wanda ya aikata mini irin wannan abin kai man duk wanda ya aikata mini irin wannan abin kai mini haƙiƙa kaf duniya ba ni da maƙiyi sama da shi. Don haka ka bar ofis ɗin nan. Jiyawa Yasir yana faɗin na san yanzu ranka a ɓace yake, duk lokacin da ka huce zan ƙara dawowa domin yanzu ni ne nake neman yafiya Kuma ina so ka yi tunani da kyau. Duk duniya ni ne zan iya zama da Mubina bisa amana, domin ni ne silar jefa ta cikin halin da take. Buɗe ƙofar ya fita. Zubewa Jamilu yana wani irin kuka. Mubina ta ce, don Allah ya ka bar kuka, so kake wani ya shigo ya same ka haka? Ni ce aka ɓata ma rayuwa, kuma kai ne ka yi mana haka. Kuma na ce na yafe, don Allah ba na so ka ƙara tada maganar. Na haƙura, ba zan yi aure a rayuwata ba. Duk lokacin da za ka yi aure ni kuma zan yi ƙoƙarin barin ƙasar nan. Zan yi nisa da kowa, gara na je na ƙara karatu, idan na samu aiki a can zan zauna, sai dai na riƙa kawo muku ziyara, amma har abada ba zan yi aure ba. Jamil ya ce, idan har na yi aure baby ban yi miki adalci ba. Matuƙar kina so na yi aure sai dai ke ma ki amince za ki. Kuma kamar yadda na alƙawarta miki zan samo miki miji da kaina. Kuma duk wanda zaki aura zan faɗa mishi halin da kike ciki da ta yanda ba za ki wulaƙanta ba. Tashi mu tafi gida, kin ga har an fara kiran sallar magrib. Mubina ta ce, yaya ina so kai mini wani alƙawari. Kallon ta ya ce, faɗi ko ma menene zan yi miki shi. Murmushi ta ce, ko da ba ma tare ina so idan ka haifi ɗiyarka ta farko ka saka sunana don Allah. Murmushi ya ce, wannan kamar an yi an gama ne. Ke ma idan kika haihu za ki saka sunana? Murmushi ta ce, Allah ya sa ina da rabon ci gaba da rayuwa. Jamil ya ce, za ki rayu baby, ki daina faɗar haka kin ji? Kai ta ɗaga mashi. Haka suka tashi da ƙyar take tafiya suka nufi gida. Su Dadi ne zaune a ɗakin ƙarami suna ta tambayar shi abin da yake damun shi, don tun da ya dawo gida yake kwance a ɗaki yana kuka. Gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake. Sun yi mishi tambaya har sun gaji amma ya ƙi faɗa musu abin da yake damun shi. Shigowar su Jamil ya sa suka ji alamun magana a ɗakin ƙarami. Amir ne ya fito da gudu yana kuka ya rungume Jamil yana faɗin, yaya ka je ka ce ma ya ƙarami ya yi shiru, tun ɗazu sai kuka yake kuma ya ƙi denawa. Da sauri suka shiga ɗakin. Momi da take kuka ta ce, yauwa datta don Allah ka zo ko kai zai faɗa maka abin da yake damun shi. Ni wannan abin na ƙarami ya fara damuna. Yau kusan sati guda yana cikin wannan halin. Kalli yadda ƙarami ya dawo, wace irin rayuwa ce haka? Kuka ta sa sosai. Dadi ne ya kama ta yana faɗin, ki yi shiru haka, ba na son kina tada hankalinki. Matsalar ƙarami ba komai bace sai ciwon mara da yake fama da shi, ko ba wani abu ba ne yake kawo shi sai rashin aure. Shi yasa nace zan haɗa bikin shi da na Mufida, hakan zai sa ya samu sauƙin abin da yake damun shi. Momi ta ce, duk da haka Alhaji akwai wani abu da yake damun shi. Me yasa tuntuni bai taɓa yin hakan ba sai a cikin satin nan? Ni dai wallahi ban yarda da abin da kace ba. Jamilu ya ce, ki yi haƙuri Momi, ku je waje zan tambaye shi. Tashi suka yi suka fita sai kuka suke yi har da yaran, tunda suke yau ne suka taɓa tashi cikin irin wannan matsalar gidansu, domin ba su san wani abu wai shi tashin hankali ba. Zama Jamilu ya yi kusa da ƙarami tare da kama hannun shi. Jamilu ya ce, ƙarami ka tashi mu yi magana. Kana so ka kawo mana tashin hankali a cikin gidan nan ko? Babu wanda ya ce ka je ka riƙa kallon abin da zai dame ka fa. Kai ka ji za ka iya. Idan ma wasu abokan banza ka je ka haɗu da su suka canza maka rayuwa, ba za ka zo ka ruguza mana farin cikin mu ba. Idan aure kake so gara kai ka bar mu mu ci gaba da rayuwar mu kamar da. Tashi ƙarami ya cikin tsawa ya ce, yaya ka tashi ka bar mani ɗaki na. Idan ni ban ruguza farin cikin gidan nan ba, kai da yaya Mubina ku ne za ku ruguza shi. Ko dan kaga na yi shiru ban ce maka komai ba, kana tunanin duk baƙin cikin da nake ciki a gidan nan ba saboda ku nake cikin shi ba? Wallahi yaya ka ji tsoron Allah. Ku san cewar duk abin da kuke yi Allah yana ganin ku. Idan kun iya ɓoye masu Daɗi ba za ku ɓoye ma Allah ba. Kuma ranar lahira za ku tsaya a gaban shi, gaban kowa na duniya, kuma a haska abin da kowa ya yi a duniya. Ranar da baka da wata dabara da zaka iya kare kanka da ita, wallahi gara ka rabu da yarinya ku fara tuba tun kafin lokaci ya ƙure maku. Haƙiƙa iyayenmu ba su ɗora mu akan turba mai kyau ba, ba mu da ilimin addini da za mu iya gane abu mai kyau da mara kyau. Yaushe kake tunanin mutuwa za ta riske mu? Wallahi baka da sauran lokaci yanzu wanda ya wuce ka koma ga Allah, domin akwai azabar kabari kafin a je lahira. Shin idan ka mutu kana tunanin ba za ka daɗe cikin kabari ba kafin a busa ƙaho ba? Yaya ka ji tsoron Allah. Abin da kake tunanin ina aikatawa ni ne ya kamata na yi maka irin wannan magana. Babu wani sirri naku wanda ban sani ba. Zuciyata ta kasa manta da abin da ta ji. Wannan fim ɗin da ka gani ni ne na ɗauko shi saboda na san ku ne kuke kallon shi. Yaya ka san yau kwana nawa rabon da na yi bacci mai daɗi? Ka san yau kwana nawa rabon da na ci abinci na ƙoshi? Wallahi wannan damuwar da nake ciki ba komai bace. Ina yin ta saboda iyayenmu. Suna matuƙar son mu, suna jin daɗin yadda muke son junanmu. Ya za su kasance a ranar da za su gano ƙazamar alaƙar da take tsakaninka da ya Mubina? Wallahi bana fata na kalli wannan ranar da idona. Haƙiƙa mu ma shaiɗan ya so ya ribace mu kamar yadda ya muku. Domin komawa ta neman ilimi ya sa na gane cuɗanyar da muke yi ni da Mufida ba abu ba ne mai kyau. Duk da mun kasance jini ɗaya ba zai hana shaiɗan shiga jikinmu ba ya sa mu aikata wani abu mara kyau ba. Babban abin da ya fi tada mana hankali shine ranar da na ji abin da kuke aikatawa. Hakan ya sa na yi tunanin kenan ka san.
Kasancewar mu jini ɗaya ba zai hana sha'awar 'yan uwanmu mata ta shiga zuciyarmu ba. Tun daga ranar na gano cewa rashin ilimin addini shine ya jefa mu cikin wannan hali. Mun mallaki hankalin kanmu. Ya kamata a ce mu ne za mu ganar da su Daddy kuskuren da suka yi. Mu koma baya mu gyara addinin mu, mu san sauran littattafai. Hakan zai sa mu iya zama da kowa lafiya. Idan har za mu iya faɗa wa junanmu kenan, sauran matan da ba mu haɗa komai da su ba, ya za mu yi abin da ya fi haka da su? Alhamdulillahi, ni kan yanzu ina ƙara fahimtar addini. Wannan karatu da nake yi da malam sosai nake fahimtar shi. Yaya, me yasa kai ma ba za ka koma ga Allah ba? Me yasa yaya sai da ƙanwarka za ka aikata wannan ɗanyen aikin? Me yasa yaya? Komawa ya kwanta yana wani irin kuka. Jamil kuwa gaba ɗaya jikin shi ya jiƙe da zufa duk da sanyin da yake cikin ɗakin. Idanuwan shi kamar za su faɗo saboda tsabar tsoro da firgici. Zubewa ƙasa ya saki wani irin kuka mai ban tausayi. Yana so ya yi magana amma ya kasa. Ɗago kai ƙarami ya yi don baya son ganin Jamil cikin damuwa. Hannun shi ya ɗora saman kafaɗar shi yana faɗin, "Don Allah yaya ka yi shiru, bana so kowa ya ji abin da yake faruwa. Na fahimce ka yaya, ka tashi ka je ka kwanta, bana so ka ce komai domin baka cikin nutsuwa yanzu. Zuwa gobe ina so mu bar gidan nan, sai mu yi magana, za mu samu mafita." Hannu yasa yana goge mashi idanun shi. Ƙara ƙwanƙwasa ƙofa suka ji, hakan yasa ya saurin tashi. Su Daddy ne suka shigo, Momi kamar za ta kifa saboda sauri. Daddy ya ce, "Datto, me yake damun shi?" Shiru Jamilu ya dukar da kai ƙasa. Ƙarami ya ce, "Yaya, idan ba za ka faɗa ba ni zan faɗa, tunda kai ma kunya kake ji." Gaban Jamil ne ya faɗi. Ƙarami ya ce, "Daddy, dama ba wani abu bane, kawai Zulaihat ce take min wasa da hankali. Shi yasa na shiga cikin damuwa, kuma ni ina matuƙar son ta. Idan na rasa ta zan iya shiga cikin wani yanayi." Filo Momi ta ɗauka ta jefi ƙarami da shi. Gaba ɗaya suka sa dariya. Daddy ya ce, "Amma ƙarami kai shaƙiyin yaro ne. Dama saboda mace ka tsaya kana ɓata mana lokaci, amma wallahi an yi ragon namiji."